Labarin namu na yau shi ne kan batun dawo da matsin lamba kan Iran. Ga dukkan alamu shugaban Amurka Donald Trump ya dawo ne a karo na biyu domin yin rikici da ƙasashe da dama sabida haɗamar da ya nuna kan wasu ƙasashe waɗanda sun haɗa da Gaza, Canada, haka zalika da sauran wuraren da ya yi magana a kansu. Duka waɗannan a ƙoƙarinsa na cimma manufarsa ne ta maida Amurka ƙasa mai cikakken iko a duniya. Sai tuni jagoran addini na Iran, Ayatollah Khamenei, ya ce yin sulhu da Amurka ba komai ba ne face ganganci. Jagoran addinin Iran ɗin, Ayatollah Ali Khamenei, ya yi kira ga gwamnatin ƙasarsa kada ta kuskura ta yi tattaunawar sulhu da Amurka, yana mai cewa yin hakan ganganci ne. A taron da ya yi da shugabannin sojojin ƙasar, Ayatollah ya ce gwamnatin Trump mai ruguzawa ce da kuma karya alƙawari tare da saɓawa yarjejeniyar da aka ƙulla. Ya yi gargaɗin cewa magana da gwamnatin irin wannan ba alheri ba ne, inda ya ce idan suka yi masu barazana, to su ma za su mayar da martani nan take. Idan suka sake kuma suka ce mana kule, to mu ma za mu ce masu cas, in ji jagoran addinin. A farkon makon nan ne dai shugaban Amurka Donald Trump ya nemi a samar da ingantacciyar yarjejeniyar makamin nukiliya da Iran, wanda a ƙarƙashinta za a hana ta ƙera makaman nukiliya. Da hakan ke nuni da cewa shugaban Amurkan yana so ya mamaye wasu ƙasashe da dama ne a faɗin duniya. Inda yanzu haka ita kuma Iran ɗin ta ce ba za ta bi shugaban Amurka Donald Trump ba, kuma ba za ta karɓi sharuɗan da ya kawo mata ba. Duk da cewa kuma a Afirka kamar irin su Canada, shugaban Amurkan Donald Trump ɗin ya sami wani waje da kuma dama da ya fara samu a Canada bayan da ya umarci al'ummar Gaza da su fice daga Gaza su koma wasu ƙasashe masu maƙwabtaka, wanda hakan ke nuni da cewa kamar bakinsu ɗaya da Benjamin Netanyahu, wanda an ga alama a ƙarara da za a iya cewa shugaban Amurkan kamar yana goyon Benjamin Netanyahu ne, wanda a kwana-kwanan nan ne ya sa aka fitar da shi daga hukuncin da kotun duniya ICC ta kafa masa na takunkumin da ta ba da na sammacin kama shi, wanda shi shugaban Amurkan Donald Trump ɗin ya ba da umarnin a cire wannan takunkumi. Wannan dai wasu ƙasashe da dama suna ganin cewa kamar ba daidai ba ne, inda ita ma Hamas ta yi tsokaci akan takunkumin da aka cire, ta ce Amurka tana nema ta sa al'ummar ƙasashe da dama su daina yarda da hukuncin Majalisar Ɗinkin Duniya, wato ICC, kotun hukunta manyan laifuka. Idan har za a iya hukunta mutum, wani daga baya ya zo ce a ƙyale shi. Kafin hawan shugaban Amurka lokacin Joe Biden ana ta yaƙe-yaƙe, mutane da dama suna ganin cewa kamar hawan shugaban ƙasar na yanzu, wato Donald Trump, kamar wani alama ce ta samun zaman lafiya a duniya, wanda ake ganin cewa kamar irin ƙasashen Ukraine da Rasha, Iran da Isra'ila, Isra'ila da Hamas za a iya samun sulhu da kuma maslaha a tsakani. Duk da alhamdulillah ya zuwa yanzu ana samun sakin fursunoni daga ɓangaren Isra'ila da Hamas a ɓangarori daban-daban, wanda a yanzu haka a yayin da nake haɗa muku wannan rahoton, yanzu haka Hamas ta fitar da sunayen wasu wajen mutane huɗu da za ta fitar da su na 'yan Isra'ila, wanda yarjejeniyar ce ta kawo haka, wanda a baya ana ta faman faɗa ne tsakani, wa'innan su kai yaƙe-yaƙe, wannan ma su kai, wanda duk da haka dai Isra'ila tana kai mamaya a cikin sunkuru, mamayan da mutanen Isra'ila ba su tunani ba a ɓangarori da dama, irin gefafin Hamas tana kai hare-hare wanda mutanen duniya ba za su kalli hare-haren a mai muni ba, amma dai tana kai hari a hankali a hankali. Sai dai Allah dai ya kyauta, Allah ya kawo mana ƙarshen dukkanin waɗannan fitintunun, Allah ya mana maganin bala'i da dukkan abin da zai shafi musulmi na faɗin duniya baki ɗaya. Ku daure ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin samun bidiyoyin mu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya baki ɗaya.
Islam and Muslim TV.
Idan wannan karan shine karan ku na farko da ka fara kallon channel ɗinmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen.
Islam and Muslim TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, nesa ta zo kusa, Allah ya kawo mu zamani, lokaci yayi. Ga shahararrun malamanmu Masu ba da gudunmawa akan wa'azuzzukan addinin Musulunci a wannan tasha mai albarka mai suna Islam and Muslims TV. Islam and Muslims TV na faɗakarwa da kuma ilmantarwa game da tarbiyya, zamantakewa da farfaɗo da al'umma domin su farga su daidaita tsakaninsu da Ubangiji. Ku biyo mu a shafukan sada zumuntanmu a tashar mu ta YouTube, TikTok, ku yi mana like, comment, share. Ku kasance da Islam and Muslims TV a koda yaushe. Ma'assalam.